To idan muka diba muka gani da Allah ke sanya bubbugar da sirrin Annabi Muhammadu, sai ya bubbugar da shi a cikin ɗariƙan Maulan mu Shehu Ahmadu Tijjani. Akwai ɗariƙu daban-daban daban na sufaye, kuma mafi yawan ɗariƙun nan muka diba sharifai ke ɗauke da ita. Amma wannan ɗariƙan ta Shehu Ahmadu Tijjani, kuma Shehu Tijjani fa ya yi wasu ɗariƙun. Annabi Muhammadu ya ce ka bari ka zo, ni ne shehinka na ɗariƙa, ni zan baka ɗariƙa ka riƙe ka je ka sadar da ita zuwa ga al'umma na. To saboda haka su wa'innan 'yan ɗariƙun sun bubbugar da ɗariƙa, kamar yadda Maulana Shehu ke cewa ussisa bis sunnati wal furqani, ko? Yace an samar da ita ne, an kafa ta, ma'ana tirakunta an gina ta ne da sunnoni na Alƙur'ani, wai da sunnoni na maganganun manzo Allah, wal furqani, da kuma ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah ya samar, kamar yadda aka ce wa alamu anna khairal hadisi kitaballah wa khairul huda huda Muhammadur Rasulullah. To idan muka nima ga dariƙa, za mu ga gaba ɗaya akan sunnoni da aya ne aka gina su, babu wani sarrai. To kaga idan muka diba muka gani, sai mu gane cewa to ɗariƙan Shehu Tijjani nan shi waɗannan ayoyin ne suka cira a cikin wanda Qur'an da Annabi Muhammad ya zo da shi, da hadisai da Annabi Muhammad ya furta suka zama sahihai, da su suka gina ɗariƙun su. Su kuma wannan a'a, annabin ne da kansa ya ce ka zo ne maka izini ka zamo ɗariƙarka ita ce za ta zamo ɗariƙa ta 313, yadda adadin mursalai suke 313. Sai sa ɗariƙa tunda ta zo akan ta Shehu Tijjani, sai ta aka rufe ƙofa da ita. Shi sa zama ƙudubul makatumi, abun ɓoyewa, kuma ɗariƙarsa ita ta bayyanar da shi. To idan muka ji muka gani, a katimun subuli ne, shi mai cika hanyoyi ne, subuli salami, katimun subuli salami, ma'ana shine mai cika hanyoyi na kuɓuta ga sharrin duniya don saduwa da zatin Allah, shine Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Kamar yadda Annabi Muhammad ya zama katmul anbiya'i wal mursalina, kaga bayan Annabi Muhammad an ƙara yin wani annabi? Babu. To haka nan bayan ɗariƙar Shehu Tijjani babu wata ɗariƙa sai dai ƙungiya. Shi yasa ka ji wancan sun yi tsalle Izala, wanda sun yi tsalle Shi'a, wancan sun yi tsalle Ƙala Ƙato, wancan sun yi tsalle, gayi nan dai za ka dinga jin su. Amma ɗariƙa ne ingantatta daga ta Shehu Tijjani an gama. Kamar yadda ka taɓa jin wata musulunci bayan musulunci manzo Allah? Babu. Sai dai musuluncin ne ta kasu kashi uku, kamar yadda Sahibul Faila ke ga mana a cikin hadisin manzo Allah da ce manzo Allah ce inna muqamata dini salas: al-islam, al-iman, al-ihsan. Al-islam maratibul martaba ne, ka gane, martabatul ula kenan, shine hiya martabatul, shine ita ce martaba ta farko. Idan muka riba muka gani, shine ita ce martaba ta farko. To idan muka je wacce ce ta biyu, ita ce iman, ita ce ɗariƙa kenan. Idan muka riba wacce ce ta uku, ita ce martabatul ihsani, ita ce martaba ta karke. Sai dai kowanne a musulman mataki mataki ne, a muminan ma mataki mataki ne, a cikin ihsanin ma mataki mataki ne. Kamar yadda in muka diba misalin makaranta ne, idan kana karatu kullum da yawa ina mana wannan misali, wanda ke firamare da ya shiga firamare 1 sai ce ya gama karatu, ya ga firamare 1. A firamare din ba firamare 1, 2, 3 to 6 ba ne. To ka gani martaba martaba ne. Dan firamare 1 ya fi dan firamare 2, dan firamare 2 ya fi dan firamare 3, dan firamare 3 ya fi dan firamare 4 har zuwa 6. Kaga muka diba martaba martaba. To haka musulman ma ake, wani musulmi ya fi wani musulmin kirki, wani musulmin ya fi wani musulmin kirki. Menene kirki? Shine al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Cikakken musulmi shine musulmin da ya fi kiyaye haƙƙin musulmai yan uwansa, suka kuɓuta daga sharrinsa, ya ba wani munafinci, ya wani makirci, ya zagi wani, ya yi da wani. To duk wanda ya zamo a kamar da manzo Allah ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To duk wanda ya zamo in dai ba zai faɗa alkhairi ba yana shiru, to yana ɗaya daga cikin musulman da suka zamo sun fifici sauran musulmai. Sannan musulmi na ƙwarai shine musulmin da musulmai yan uwansa suka kuɓuta daga ya sa hannu ya doke su, ko ya rubuta wani abu na sharri, ko ya zuba wani abu a guba da za su sha su mutu, ko wani abu dai da zai zamo ko in ma ɓangaren jaraba ne, ka san mutum ya ci amma ka kada shi saboda kuna damuwa, ko ka san wata yarinya ta ci amma saboda neman wani buƙatar ka a gare ta ba samu ba, ka sa ka kada ta. Duk wannan sharri ne, yana daga ciki. To shine manzo Allah ce al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. To ka gani ashe musulunci ma martaba martaba ne. To ka gani muka diba haka kuma imani take.
Ita ma maratib ne, shine kamar mukamin sakandare. Da zaran ka shiga sakandare aji ɗaya sai ka ce ka gama?